Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku, Kufan Wuta, wanda Safiya Abdullahi Musa Hukuma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Kar a manta a yi mana subscribing ɗin wannan littafin. A je comment section kuma a dinga rubuta mana sharhi akan wannan labari da muke karanto muku. To za mu tashi daga mun tsaya ne a yanzu ma yana kallon ta, ta yi wuf ta shige tsoron wani gida ta ɓuya, sai dai ta ci gaba da leƙensa har ya wuce ta saman sannan ta fito. A nan muka dakata kuma za mu ɗora. Yana da yawan gumi, don haka sanda ya isa ɗakinsu ya jiƙe da zufa, ya sami Sadiku ya fito a wanka daga banɗakin da ba a daɗe da yi musu ba cikin ɗakin nasu, wanda suka haɗa kuɗi abinsu shi da Sadiƙun aka musu saboda girma da suka ga sun fara. Lamin ne ya kawo wannan shawarar kuma ta kwanta wa Sadiq ɗin. Da yake ɗakin ma sha Allah yana da girma, don ya ɗauki katifunsu guda biyu bayan leda mai kyau da ke malala a ɗakin. Da yake ba wanda yake shigar musu kuma wuni suke waje wajen sana'a. Ledar lafiya lau take sai kujera guda ɗaya doguwa. Ledar lafiya lau take sai kujera guda ɗaya doguwa da kuma kwabet ta katako mara tsawo, amma kuma tana da faɗi. An yi mata ɓangare biyu, kowa da sashen kayansa. Kusa da kujerar akwai wani dam ɗan teburin na katako da talabijin ta zauna da receiver a kanta wadda suke jona daga maƙota. Dama ba wani kallon arziki suke ba, sun fi kallo sanda ake bal da wani waje shi ma kusan Sadiq ne mai wannan nacin. Al'amin ɗin ya fi ga sauraron news, wato labarai a rediyo. Suna haɗa ido ya harari Sadiq ɗin wanda yake ɗaura tazugen gajeren wandonsa. Baka kyauta ba wallahi, abin da kake sam bai kamata ba. Allah ya sani ba zan iya irin rayuwarka ba. Yarinya sai shegen fi'ili da shagwaɓar banza da wofi kamar wata yayayya, a yi ta ririta ta yarinya da an kusa buɗe mata littafin ayyukanta nan da wasu shekaru kaɗan. Sadiq ɗin ya amsa masa yana zura riga a jikinsa. A rararsa Lamin ya sake yi. Idan ba mu kula da ita ba, da waye ne za mu kula? Ita kaɗai ce fa a gabanmu, kuma ma ina wani shagwaɓan yake? Kai dai matsala ce da kai kawai, kuma idan baka canza ba, ba za mu taɓa daidaituwa ba. Daga haka ya ja tawul ɗinsa da ke hannun kujerar ya shige banɗaki. Yana jiyo Sadiq yana ta ƙananan maganganu inda Iman bata canza ba, shi ma ba zai canza ba. Kansa kawai ya kaɗa cikin takaici. Dukkaninsu har yau sun kasa karantar Iman, kamar shi da Malam ne suka fuskance ta. Ba shakka tana da sakalci da shagwaɓa wani lokacin da gaɓunta irin na yaran da ake haifa daga ƙarshe. To amma fa tana da hankali da wata irin nutsuwa, haka kuma tana da fiƙira da sauran fahimtar abu. Ko yaya ka zauna da ita za ka san cewa uwa ta gari ta taka muhimmiyar rawa wajen nutsuwarta da ɗabi'unta. Yarinta kuwa har yanzu bata wuce lokacin ba. So dole sai an dinga mata uzuri ana nusashe ta har ta wuce lokacin. Sanda ya fito, lallausar sumarsa mai santsi da zaka zaci relaxer yake sanya mata tana ta ɗigar ruwa. Zuwa sannan har Sadiku ya shiga cikin gida ya karɓo musu abin karyawa. Kunu ne mai zafi sai ƙamshin lemon tsami yake, sai kuma fanke da ƙosai wanda ya tabbatar ƙosan nashi ne saboda shi fanken bai dame shi ba. Ƙosai ne ko da ya huce zai ci shi. A haka yana jin daɗinsa ko shi ko alala. Sau tari Sadiq na tsokanarsa da cewa wai lalle sai ka nuna kai cikakken Bafulatani ne. Ƙauna ce shadidiya tsakaninku dama da ƙosai. Wani lokaci ya yi dariya ya bar shi, wani lokaci kuma ya rama. Yauwa, daga kan blocker ɗin akwai saƙo gashi nan an bani, ka duba, Sadiq ya faɗa yana ƙoƙarin kai kwaf ɗin kunun bakinsa. Ajiye tawul ɗin da yake goge kansa da shi ya ƙarasa gaban loka ɗin wadda take ɗauke da tarkacen kayan shafa na maza. Kai ka ce wani zabgegen saurayi ne. Tarin tarurruka ne kala-kala.
Daban-daban kama daga roll on, shower, body spray, body mist masu sanyi da turaruka na kaya, shaving cream da body cream masu sauƙin kuɗi, man wanke baki da mayukan gashi na maza, sai kuma man saka takalmi don yin ƙyalli. Hannu ya kai ya ɗauki farar takardar da aka nannaɗe four corners ya ware a hankali, sannan ya zuba mata sleeping eyes ɗinsa da suke a lumshe, yana bin yadda aka zane takardar da zanen furanni da kuma tsuntsaye, sannan ya sauke ga saƙonnin soyayya da ke rubuce a tsakiyar wani ɗabcecen heart. Za ku iya tunawa da wasiƙar soyayya da ake rubutawa zamanin ƙuruciya. Ya kai zunzurutun zinaren mazararin zuciyata. Mai da wasiƙar ya yi sama a ƙasa yana lalubo sunan marubuciyar. Sunan Ubaida ya bayyana, sai ya linke takardar sannan ya waiwaya ya dubi Sadiku. Yaushe ka mayar da ni ɗan iska ka fara karɓo waɗannan abubuwan kana kawo mun? Bari to na ajiye na kai wa malam, kada wata ran ya kama ka ya zaci bakinmu ɗaya ko kuma ni nake aiken ka. Da hanzari Sadiq ya tashi yana danne dariyarsa ya sha gaban Lamin da ke zura jallabiyarsa ta bacci. Kaga ni kada ka yi min sharri, ni ina ruwana, ina zaune ta aiko ƙanwarta ta kawo min. Kaga kenan ba ni na janyo ta ba ko bare ka ce. Tsayawa ya yi yana duban Sadiq ɗin, ya san shi ƙwarai da rawar kai saboda yawancin lokuta idan ya ga ana tashi daga aiki Lamin ɗin ya biyo masa ya saka shi a gaba sun yo gida. Suna isowa an yi magariba sun yi masallaci sai ka ga can sun zauna a kan suna karatu da malam. Ana tashi hira cikin abokanansu Lamin ɗin baya bari su zarce awa ɗaya zai takura Sadiq ɗin kan su shiga gida ko su zauna a ɗakinsu su yi wata hira ko su yi karatu ko su kalli bal idan NEPA sun agaje su da wuta ko kuma su zauna tare da inna kafin malam ya shigo yakan yi ƙorafin. Wai kai sai ka ce wasu mata da Allah kai ko dan 'yan mata nan da ake yi na layin ba mu da kana gani su Buhari fa yarinyar nan ta bayan layin har ɗan wasiƙa suke aikawa junansu. Kallonsa kawai Lamin yakan yi. Shekarunmu nawa ne? 17 mana, ni har da watanni ma. Tabɗijan. A shekara 17 har muka yi wannan matakin? Me ka ajiye? Me kake da shi? Wane mataki ka taka a karatu? Ka gane mana, ba fa wai aure za mu yi ba fa, kawai irin dai soyayyan nan da kowa ke taɓawa ce. Ai abin kunya ne a yadda muka fi dukka samarin unguwar nan kyau amma a ce ba mu da budurwa. Ni dai a wajena ba abin kunya ba ne, amma tun da kai a wajenka haka yake ka je Allah ya ba da sa'a. Daga haka ya mai da hankalinsa ga ƙaramar TV da ke gabansa wanda suke hasko wasan da ake bugawa ta gasar nahiyar Turai tsakanin Manchester da Barcelona. Yana jin Sadiƙun yana mitar yanzu kallon ƙwallon ma su ɗan je gidan kallo su yi cikin mutane amma abu ya gagara kowa yana can ma su suna cikin gida kamar mayu. Shi sam irin waɗannan shirman na tashen girma Allah ya tsame shi baya ba shi sha'awa ko kaɗan. Yadda yake gudanar da rayuwarsa ya fi masa daɗi. Shi mamaki ma yake idan ya ga sa'anninsu suna soyayya. To me za su ce a wannan shekarun nasu? Dariya suke masa idan ya faɗi hakan. Sau tari sukan ce, dama mu ne muke da kyau irin naka? Kai don baka san yadda 'yan mata suke son ka ba. Miskilancinka kawai ya sa suke shakkar yi maka magana. Hannu Lamin ya sanya kan loka ɗin tasa bayan ya gama wannan tunanin ya ciro wani man fito da saje da ƙasumba da Sadiq in ya siyo tun ran nan. Wurgi Lamin ya yi da shi saman kujera. Shi ya sa dama ka siyo wannan saboda ka yi sauri ka haɗa gemu kai dole ga ka babba ko? Yadda Lamin ya yi maganar cikin jin haushi ya sanya Sadiq ƙyalƙyalewa da dariya. Dole. To wai kai ɗin da kake ta haka waliyi ne kai? Girman nan fa yana tahowa na gaya maka gaskiya. Don ko a yanzu haka haɓarka ta fara gemu. Tuni kuma sai na zauna a haka a rena ni?
Ko kai ran nan ina ganin ka kana ta matse-matse, waye ya yi wankan asuba shekaran jiya? Ya ƙarasa faɗa ƙasa-ƙasa saboda kar a jiyo su. Kafin Sadiq ya ankara, Lamin ya kwaɗa masa wani kum da yake taje sumar shi a baki. Ya so ya same shi, Allah ya taƙaita masa, ya goce ya samu kafaɗarsa, sai ya yi ƙwafa yana sheƙa dariya. Kaga kenan gwara ni kiran girma kawai nake, kai kuwa ya fara samun ka. Idan ka gama shiryawa ina jiran ka a wajen Inna, saboda wajen sana'arsu za su wuce don suna hutu ne saboda sun kammala rubuta jarabawar qualifying, suna jiran wucewarsu SS3, bugu da ƙari ma kuma weekend ne. Yana shiryawa maganar Sadiq na dawo masa. A ranar ya faki idanun Sadiq ya yi wankansa ne bai san yana ganinsa ba. Baya son Sadiq ɗin ya sani saboda yana kunyar abin da zai ce masa, duk da cewa daga shi har Sadiq ɗin ba jahilai ba ne. Tun kafin zuwan wannan lokacin Malam ya yi musu bayanin zuwan nasa, sai dai shi abin na so ya zo masa da wani yanayi na daban. Yana jin cewa halittarsa ta daban ce don kusan bai taɓa ganin ko ji daga Sadiq ɗin ya shiga yanayi irin nasa ba. A nutse ya shirya kamar koyaushe tsaf da shi cikin wani yadi mai sanda-sanda mai sauƙin kuɗi. Ya yi kyau daidai da matashi mai ƙananan shekaru. A tsakar gida ya samu Inna da Sadiq ɗin ya miƙe suna yi wa Inna sallama, ta raka su da kyakkyawar addu'a da kuma fatan alkhairi. Ta bi su da kallo tana jin alfahari da 'ya'yan nata wanda tsakanin Sadiq ɗin da Lamin ba ta bambance wanda ta fi so a cikinsu tun bayan shigowar Lamin ɗin rayuwar gidan. Tun ƙarfe 3 ya katse dukkan ayyukansa bayan ya ɗauki uzuri wajen ogansu ya koma ɗaukar Iman ɗin. Bai fi jiran minti 30 ya yi ba ɗaliban daga makarantar daban-daban suka fara fitowa. Yana tsaye haɗe da hannayensa ya hango ta ya zuba mata idanu yana murmushi ganin yadda take waige-waige. Ya tabbatar da cewa shi take nema. Ya ɗan sake sakayewa kaɗan don ya gani ko za ta iya gano shi. Sai dai bata yi wannan nisan zango ba, golden eyes ɗinta ya hango mata shi. Sai ta taho da ɗan gudunta mai gauraye da ƙuruciya tana dariya tana zuwa ta danne shi. A hankali ya sa hannunsa yana zare ta daga jikinsa, ita kuma tana sake maƙale shi tare da faɗin, "Ya Al'amin, mun gama." Iman ya ambaci sunanta yana ɗan dagewa kaɗan. "Sake ni mana," turus ta yi bayan ta sake shi tana kallonsa baki a taɓe alamun shagwaɓa. "Yaya, me na yi maka?" Ganin yadda fuskarta ta nuna rashin jin daɗinta sai ya duƙa a gabanta yana duban golden eyes ɗinta. "Iman, daga yau kin girma fa, kin zama babba, ko baki gani ba ne? Kin zana jarabawar fita daga firamare, za ki tafi sakandare, duk wanda ya je sakandare kuwa ya girma. Wadda ta girma kuma ba a son tana taɓa maza, kin ji?" Sai ta tura baki. "Ni ba na kula kowa, Allah ya Al'amin, ko mazan ajinmu ma, Allah kai ne kawai, kuma kai ba yayana ba ne? Ka san kansa ya gyaɗa yana sake fidda murmushi. "Yayanki ne, amma ko ni ɗin ma daga yau na hana, kin ji, saboda kin zama big girl." Kanta ta gyaɗa sai da alama har cikin ranta bata gamsu ba. Yana ankare da ita yadda ta yi kicin-kicin da rai duk yadda yake janta da hira kan yadda ta ci jarabawar ta ƙi sake masa ta ba shi labari. Bai gaji ba ya ci gaba da janta da hirar har suka iso bakin titi don su tari abin hawa. Ɗalibai ne birjik da masu ɗaukar su. Daga gefensa wata 'yar matashiya ce riƙe da hannun wata ɗaliba. Da alama ƙanwarta ce, tunda ya shiga wajen ɗauko Iman ya lura da yadda take ta satar kallon shi. Ɗauke kai ya yi yanzu ma kamar ɗazu ya sanya hannunsa cikin aljihunsa ya fito da baƙin gilas ɗinsa da yakan sanya lokaci-lokaci. Sanyawar da ya yi sai ta sake haska kyan shi cikin farar fatarsa. Ya miƙa hannu yana tsayar musu da adaidaita sahu. Gaba kaɗan da su ta tsaya, ya taka ya tsaya yana masa bayani inda zai kai su. Yana shirin shiga yarinyar ta ƙaraso tana faɗin inda za ta ita ma. "Shiga mu je," mai adaidaitan ya faɗa.
Ya faɗa mata. Jin hanya ɗaya ce abin da ya sa ya fasa sanya ƙafafunsa, ya kuma ɗauke kwandon Iman da ya zura a motar, ya ja baya yana cewa, "Ku je kawai." Bins ta ɗanyi da kallo. Dukkanmu ƙannenmu muka ɗauko, kowa gida kuma yake son zuwa. Kuma tunda ya ce mu je ai hanya ɗaya ce ko? Ta faɗa tana ɗan fara'a. Kai ya gyaɗa. Ga wasu ‘'yan uwanki can daga gaba, idan hanya ɗaya za ku shi kenan sai ya cike da su. Yanayin fuskarta ya nuna bata so ba, amma haka ta saka ƙanwar tata ita ma ta shiga. Yaya sun tafi ba, dama shiga kawai muka yi. Dama shiga kawai muka yi. Sosai ya kalle ta sannan ya amsa mata. Babu kyau haɗa maza da mata guri ɗaya. Ni ma ba zan ji daɗi ba idan kika shiga ke da wani. Ta ɗai ji shi ne amma bata fahimta abin da yake nufi ba. Ba su daɗe ba suka sake samun wani abin hawan. A hanya ya siya mata tarkacen alawoyi, abin da ya sanya ta sakewa kenan ta dinga bashi labarin jarabawar da kuma yadda ta amsa kowace tambaya, don kusan duk abin da ya karanta mata shi ta ga ya fito. Tun bayan zana jarabawarta ya soma mata tanadin tafiya zuwa makarantar gaba da gaba ba tare da kowa ya sani ba. Ya sayi duk abubuwan da ya san za ta iya buƙata da kaɗan-kaɗan zuwa lokacin da ya fara canza yanayin kusancinsu sabida girma da ya fara zuwa mata. A sannan ta shiga shekara ta 13. Duk wasu abubuwan da ya kamata a ce ta sani yana koyar da ita cikin dabara da kuma hirarsu. Abubuwan da ya kamata ɗiya ta sani a shekarun fara girmanta, bugu da ƙari innarta ita ma ba baya ba ce. Sau da dama idan ya gaya mata wani abun takan ce inna ta gaya mata, sai dai bata faye ɗaukarsa serious ba kamar idan shi ne ya gaya mata. Ta fi mai da hankali idan shi ne ya faɗa mata da kansa. Cikin sa'a jarabawarsu ta fito, ta ci wata government school da ba su da nisa da ita. Bata ɓata lokaci ba malam ya fara mata shirye-shirye komai, sai dai ya tadda Amin ya ci rabin aikin. Shiru malam ya yi cikin mamaki tare da ƙara ƙaunar Amin ɗin har cikin jininsa, irin kulawar da Iman ke samu a wajensa ko ɗan uwanta da suke ciki ɗaya Sadiq bata same shi ba. Ba shi da abin da zai ce masa banda godiya, godiyar da take saka Amin ɗin jin nauyi da kunya, saboda shi kan har yanzu a nasu ganin bai saka wasu malam ɗin bai saka musu da komai ba, don har kwanan gobe arzikinsu yake ci. Sun sanya shi cikin iyalinsu, yana kwana yana tashi muhalli ɗaya da su, kuma har kwanan gobe malam ɗin bai daina ciyar da shi da ɗauke masa wasu buƙatu irin na uba da ɗansa ba. Duk da haka malam ɗin ya kwakwafe shi kan ya dinga adani da tanadi, ya daina ƙarar da duka nemansa a kan Iman ɗin. Ya shaida masa yana taru bai nutsu ba sai da ya samu tabbacin hakan daga bakin Sadiku. Ɓangaren inna ma sai dai addu'a da fatan Allah ya ji ƙan mahaifansa. Amin ɗin hannun kyauta gare shi, abin duniya bai rufe masa idanu ba sam. Kulli yaumin baya taɓa shigowa hannunsa haka cikin gidan. Wannan ɗabi'a tasa har Sadiku ya koye ta, hakan kuma bai sanya manta da yayarsa da ke garinsu ba, wadda ta sha ɗawainiya da shi. Duk sanda zai je ganinta yakan riƙe wani abu mai kauri ya kai mata. Cikin nasara Iman ta fara zuwa makarantar. Yarinya ce mai hazaƙa da kaifin basira. Gefe ɗaya kuma ga Al'amin ya soke hirar dare sai dai karatu. Idan sun gama karatun a yi hirar kafin inna ta kora ta ta kwanta. Cikin ƙanƙanin lokaci ta yi suna cikin makarantar. Sannan a hankali rayuwa ke ci gaba da tafiya musu cikin nasara. Iman ta gama JS1 ta tafi JS2 har ta tafi zuwa JS3. A sannan tuni 'yan matancin ya fara zuwar mata. Duk wani baiwa da surar kyau na 'ya mace ya fara bayyana a jikinta. Wani irin sassanyen kyau wanda hatta da inna ya sanya take saka hankalinta da kulawarta akan ɗiyar tata. Don ko ita duk da tashin kyau da ta yi zamanin ƙuruciya ba ta kai Iman ɗin ba. Inda Allah ya taimake ta, Iman ɗin na da wani irin nutsuwa da kuma kamun kai. Ba ta da hargagi ko hayaniya Ko rawar kan yaran da suke tashen girma. Ta ɓangaren Al'amin ma ya sanya kulawarsa sosai akan Iman ɗin. Ba ma shi ba, har da Saddiƙun da suke ganin kamar bai damu da al'amuranta ba a baya. Saboda lokaci ne na sababin ƙawaye, kuma lokaci ne da ƙananan samari da su ma suke tashen girma suke iya shiga rayuwar yarinya su sauya ta tare da koya mata ɗabi'u kala daban-daban. To masu sauraron mu, za mu dakata a nan, insha Allahu za mu tashi a karatu na gaba. Kar ku manta littafin Kufan Wuta. Safiya Abdullahi Musa Hukuma ita ta rubuta wannan littafi, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Muna fata za a ji a comment section ɗinmu domin a yi sharhi akan abin da aka fuskanta a cikin wannan littafi da muke karanto muku. Kar a manta a yi subscribing, a yi liking, sannan a yi sharing duk lokacin da sabon karatu ya fito zai zo.